Kofina Films Production, Abuja.
Ai ni ina jin saura kaɗan in bar garin nan.
Me ke faruwa kake faɗi haka da kanka?
Lalatacce yarinyar nan mana Jamila.
Kai ne zaka dawoma a cikin abin da kake furtawa a kaina har zuwa ƙarshen rayuwarka.
Ni? Baba, kawai ni da ita mun tsunduma ne cikin soyayya. Ita ce zaɓi na, ni ne zaɓinta. Kawai kai haƙuri, Allah ya yi.
Ba ni bane ba, ba ni bane ba, ba ni bane ba, ban aikata ba. Yau na shige ƙangin rayuwa, zuciya uku ba ka hadari. An yau kisa aka ce ni ne, rabana ka fidda ni a garari. Wayo ni wayo kaina, zuciya tana faman kuna, kuka nake a idona da jarabta wannan mai kuna. Sasari a jikina, duka ya sani da mota. Zargi ake wai ni na kashe ‘yata da hannuna. Haka zalika wai sun ce ni na yau kisan maman matana. An kashe mai gadi na ma, ya zan yi ne da rayina? Wayo Allah.
Shin Jamila, rasa masoyi kika yi ko shin rasa gane masoyinki kika yi, kika yi kanki wannan zaɓi?
Ka san shi so gaban jini ne, babu ruwan shi da hali, ko kyau ko kuma tarbiyya. Da zaran jininku ya haɗu, shikenan za ku ji kuna ƙara ƙaunar juna.
Wai shin wannan wace irin kaddara ce Allah ya jarrabe ki da ita, kamar yadda ya jarrabe masoyinki da ita?
Ƙaddarar da masoyana za su ɗauka ita ce haƙuri, sannan kuma su ci gaba da yi min addu'a. Allah ya bani masoyina ɗan Bala. Kar ka ɗauki tsana haka kawai ka ɗaura mana akan soyayyan ɗan Bala.
Ai abin ne daban haushi daban takaici a ce kamar ke za ki tsinci kanki a cikin wannan halin.
Da dai ka daina matsuwa da kanka, ina ganin da zai fiye maka, don ita kaddara ta soyayya tana iya faɗa kan kowa.
Ni wallahi mako baki san wani abu, babu abin da ma ni ya fi damuna irin daga zarar an fara kushe ɗan Bala shikenan sai ni kuma kawai in ji son shi ya ƙara ƙaruwa a cikin zuciyata.
Kin san dai ina son ki, kuma ba na son tarayyar ki da ɗan Bala, ko?
To, idan yanzu kai baka son tarayya ta da ɗan Bala, eh, Ashiru, Ai Allah na son tarayya ta da ɗan Bala. Ai ni da Allah na dogara, dama ba da kai ba.
Allah sarki Ashiru, da za ka rabu da Jamila ka dawo gare ni tunda ni ke son ka, da dai ina ga zai fiye maka.
Ai shikenan, sai ki je ki aure shi tunda ke kin ga zaki iya.
Na ga zan iya.
Ni dai kan sai ɗan Bala.
Ya?
Ɗan Bala.
Ba.
Ruwana da wadda kai wa alkawari za ka aura a birni. Matukan ni ne uban da ya haife ka, nawa zaɓin za a bi.
Haba malam, dan Allah kar ka ɗauki kai saurin ɗaukar hukunci irin haka.
Dakata, dakata, dakata. Idan ba za ki goyi bayana akan wannan magana ba, ki shiru. Umurni na baka. Jamila za ka aura, ba ruwana da wata Amina daga birni.
Kai, na ji daɗin wannan labari. Gaskiya na ji daɗin wannan labarin da ka kawo.
Ai ba ke kika ji daɗi ba, ni na ji daɗi. Ai ni Malam Ibrahim yanda kika san ya yi min haji da umara haka nake ji. Domin wannan abu da Malam Ibrahim ya yi, ba abin da zan ce mai sai dai in ce Allah ya bar zumunci. Eh, wannan abu ya yi daidai. A kai Jamila, zo nan.
Kai, Allah ya saka mai da alheri. Allah ya saka mai da alheri.
Baratu. Kin san da zafi-zafi akan bugi ƙarfi. Ta faru da yau ta ƙare. Magana ɗan Bala babu ita. Mun riga mun yi miki miji.
Miji kuma baba?
Ƙwarai kuwa. Ɗan gidan Malam Ibrahim wanda ya karatu a Bindi shi zaki aura.
Wannan zabi iyayenki ne, mu dole ki hakura.
Ai ko mutuwa za ta yi, shi za ta aura. Wato shi ne bayanin da nake miki.
Me yasa baka bijire wa iyayenka ba? Ka ce musu bara ka zo gurina ba.
Jamila, me yasa ki ma baki bijirewa naki iyayen ba? Ki gaya musu ba za ki iya rayuwa da wanda ba kya ƙauna ba, kuma shi ma baya ƙaunar ki.
Ni ma abin da na fito in faɗa maka kenan. Akwai wanda nake so. Dan Allah ka yi haƙuri ka daina zuwa wajena.
Jamila, ni ma abin da ya kawo ni na faɗa miki kenan. Ni kaina ba na ƙaunar ki, ina da wadda nake ƙauna a zuciyata.
Dan Allah, kai ne namiji. Me yasa ba za ka samu iyayenmu ka gaya musu kasu mana auren dole ba? Saboda wallahi zaman mu ba zai taɓa yiwuwa ba.
Jamila, zan yi iya abin da ya kamata in yi. Saboda gudun kar su jefa mu cikin halaka. Wallahi Jamila, ba na ƙaunar ki koda da sakan ɗaya a zuciyata.
Kai kanka ka sani, kuma zuciyarka ta sani. Da ka san yadda zuciyata ta tsane ka, da ko sakan ɗaya ba za ka ƙara a nan gurin ba. Ni wallahi ko ɗaya ba na tunanin su.
Wato, kina ji ko? Kullum ina tunanin ranar da soyayyar mu za ta bayyana a fili. Ni na san ranar za mu ga ɗimbin mahasada.
Ni ba na mata su. Kwata-kwata ba na tunanin su.
Allah?
Wallahi tallahi. Ai ni tun da ka riga ka man abin da nake so, ka riga ka gama mun komai. Babu wanda zai raba ni da kai.
Ni fa a duniyan nan me ba zan maki ba. Ai duk abin da kika ce kina so in baki ko kuma kina so a guna, da gudu zan maki.
Kai,
Sai dai sahibata.
babu abin da nake tsoro. Shikenan daga yau ma za ka fara zuwa gidanmu.
Allah na gode maka Allah, Allah. Sahibata, Me kike so in riƙo maki na tsaraba idan zan zo?
Ko me ma ka zo min da shi, duk abin da ya ma.
Allahu akbar. Allah la ilaha illallah. Muje muje muje. La ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. La ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. Ai na zama zakir.
Ka
Gaskiya abokina har yanzu da sauranka. Wai a ce duk cikin unguwan nan baka da budurwa ta gaske?
Gaskiya ne kuma fa Sadiq. Sai fama yake da wasu 'yan jagaliyar 'yan mata a unguwa yana yawo da su a layi. Ko kunya ma baya ji. Ya kamata ka gina soyayyar ka gina zuciyarka da soyayyar gaskiya fa.
Gaskiya ne abin da kuka faɗa. Ni ma kamata na shigo cikin garin nan an yi wani tafiyar da ni. Amma matsala ta mata tsoron su nake yi. Ina rasa da wace ƙasa zan yi gini da ita domin gudun rushewa. Sannan kuma ta da cewa Sadiya tana bala'in sona.
Amma dai wannan abun kunya ne. A ce namiji kaman kai kana tsoron mata?
Haba abokina, tsoro fa ka ce. Ai ita soyayya ba abin da ya da haɗa ta da tsoro ko kuma jin kunya. Wannan ba dalili ba ne ba. Ya kamata ka sake tunani gaskiya.
Kai guys, gashi mun zo mun shagala kuma har lokacin bola yayi.
Mu tashi mu je ko?
Ka gane? Ni bari in je to mu tafi kawai. Ka gane ba damuwa.
Yau na fara ganin yarinyar nan, sannan idanuwa na sun tabbatar mu da cewa mai kyau ce.
Dai faɗi gaskiya abokina.
Ka san wani abu Sadiq? Yarinyar nan ta yi bala'in dacewa da Nazifi. Ya kamata mu bi ta a hankali mu gano inda gidansa yake.
Amma kun san saura minti 5 mu shiga sallah ko? Ya kamata mu je mu yi tukuna kan lokaci ya gure.
Ba komai. Idan ke yana yawo zabo na yawo, wata ran za mu haɗu ta kuma zan yi mata bayani.
Bayanin me za ka yi mata?
Zuciyar ta kamu da santa.
Insha Allah za ta karɓi soyayyar ka.
Sannu Sadiq.
A Amina tsaya mana. Ki kaɗai ce? Ya ban ga abokin nawa ba.
Ai kai ya kamata in fara tambaya ina abokin naka. Na gan kai kaɗai ne.
A yau duk sun guje ni, ba wanda yake na a cikinsu.
Haba, ai suna yin ka mana.
Ke nake so ki dinga yi na, amma ke ma ba kya yi na, kamar haɗa baki kuka yi.
Ina yin ka mana.
Ta yaya zan gane haka?
A kullum ina zo zan rinka tambayan ka. Hakan yayi?
Bai yi ba, sai dai ki bani lambar ki, saboda in dinga kiran ki in yaso in na zo muna gaisawa.
Namba ta kuma?
Da matsala ne hakan?
A'a.
Kar ki damu Amina, dan na ce ki bani lambar ki. Wallahi ina jin daɗin mu'amala da ke ne kawai, ba wai wani abu ba. Kin ga idan na zo ban same ki ba da in ba kaina wahala in je nan in je nan, kin ga sai in kira ki mu haɗu. To shikenan, idan kina ganin akwai matsala, good.
Na damu da ke, ita ma na damu da ita. Me yake nufi da waɗannan kalaman? Anya? A kai ne yake magana tabbas. Sadiq kenan.
Abokina, wallahi wannan abu yana bala'in damuna.
To, menene kuma wannan abin da yake damun ka zuciya haka?
Yadda zan saka soyayyar wata a zuciyata in ja na ji ina marmarin har na aure ta.
Dan ƙari. Amma dai ka san babu ta yadda za a yi zuciya ta rayu da soyayya ba tare da abokiyarta ba ko?
To amma ta yaya zan samar da zuciyata abin da take so?
Kar ka damu, kwantar da hankalinka. Ni na ji a jikina cewa tana tahowa.
Allah ko?
Allah abokina. Thank you. Dan Allah karki ce na cika ki da surutu.
Ina jin ka.
Gani ne kamar kina cin yanayin hutawa ne.
Me idon ka ya nuna maka?
Hakika na ga kamar haka.
To dama tsegumi da sa ido ne sa kai min wannan tambaya?
Tabbas sa ido ne, amma fa na alkhairi.
To ita sa idon dama tana da alkhairi?
Hakika tana da alkhairi kuma da shi na zo gare ki.
To ina jin ka.
To ba ni minti ɗaya zan da an gaya miki. Biki da an gama. Na je na same ta, ta ce ka je ka same ta. Kuma ta ce in ka je shaurin magana kuma za ta maka bayani da kanta.
Amma kana ganin ba matsala?
A babu, je ka kawai. Je ka kawai.
Bar kawai je. Sannu ko?
Yauwa, sannu da zuwa.
Da fatan kin ji sako na gurin abokina.
Eh, ya gaya min wasu kuma ya ce sai ka zo da kanka.
Gaskiya ne, amma ina tsoron sanar miki saboda kada ki amincewa ban san ina sa zuciyata ba. Saboda zuciyata ta kamu da son ki tuntuni.
Ni na gode. Ni ma na amince ina son ka.
Kai, na yi matuƙar farin ciki da kika amince da ni.
Hakan ne.
Da fatan za mu kasance a kodayaushe.
Hakan babu damuwa. Wai Sadiq, wace ce budurwarka?
Ni budurwata an mun ƙwacenta.
Amma ka bari baka kwato ta ba?
Tabbas ina da niyyar yin haka domin na damu da ita.
Da ka damu da ita?
Tabbas na damu da ita abokina. Kuma wallahi sai na ƙwato kayata.
To, Allah ya taimaka.
Sai dai ba hankali. Ka san fa kada fa wajen iya ne a samu.
A koda yaushe ina matuƙar farin ciki da samun ka da na yi a matsayin masoyi.
Na farin cikin a zuciyata ya yi kaɗan baki ya faɗe shi ko kuma ya misalta shi.
Yaya za ka kasance a lokacin da wata zuciya ta yi ƙoƙari ta raba ni da kai?
Amina, a rayuwa a yau ba na son wani abin da ya sa na rabu da ke ko kuma wani sila ya sa na rabu da ke. Don haka zan iya yin komai don na ga na mallake ki.
A kullum tunanina yanzu shine idan ka aure wata ba ni ba, to mutuwa sai ta fi min komai sauƙi a rayuwa.
Ai ba zan auri kowa ba, insha Allah.
Sai ni ko?
Sai ke ko rijiya. Ta wallahi gaskiya wani abu ne ke bani mamaki sannan kuma ke bani dariya.
Menene haka abin da yake baka mamaki haka?
Akan Sadiq mana, kwana biyu baya kula ni, ko da na yi masa magana ko baya amsawa.
Kamar yaya? Baya amsawa. Me ya tsakaninku da kai da shi?
To da na sani da ban gaya maka ba.
Kuma kana yi masa magana?
Yes, ina yi masa magana amma kuma baya amsawa.
To ka san yadda za a yi? Ka ci gaba da yi masa magana. Ni zan je in same shi kuma me zai gaya min. In ma kuma bai gaya min ba, kai ka ci gaba da yi masa magana. In Allah ya so ya da wata rana ko baya kula ka, wata rana zai kula ka in dai kana yi masa magana. Ka gane?
To, na ji, zan yi ƙoƙarin gani ko zan iya.
To da Allah ka kokarta.
Ba wani abu.
Da Allah. Shikenan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, Amina. Yau gashi Allah ya kawo mu. Kar ki manta na san duk abin da yake faruwa tsakanin ke da wayannan bayan Allah. Ido na yana kan ku tun lokacin da kuka fara mu'amala tsakanin ki da Sadiq da kuma Nazifi. Saboda haka yau ranar ki ce. Ya kamata ki tantance waye gwaninki a cikin su. Kina ji na ko?
Ai ba wani abun ɓoye-ɓoye ne. Wanda nake so a bayyane yake. Sai dai wanda ban zaɓa ba sai in ce me yayi haƙuri. Saboda zai iya yiwuwa ɗayan yana da abin da nake so, ɗayan kuma baya da abin da nake so.
Kin ga Amina, ya kamata ki zaɓa a wuce gurin nan kawai.
Amma Amina, kin ci amana ta wallahi. Kin cuce ni. Kun cuce ni. Sai da kika bari soyayya ta yi zurfi a cikin zuciyata sun zaki min haka. Wallahi har abada ba zan yafe miki abin da kika yi min ba. Kai kuma Sadiq, dama kanta ne gaba ɗaya ka canza mun kwata kwata, kwana biyu baka magana ne, ka magana ma baka mun magana, har kake ci in nemi soyayya ta gari. Shikenan. Shamsu, kaga abin da mutane wanda wacce nake so da wanda nake so, kaga yadda suka min. Ba ka fada kan wannan abu.
Kar ka damu abokina. Abin da nake so ku gane ku da kanku. Daga yau babu ni babu.
Ko a hanya kuka gani, kar ku taɓa tunanin ma mun taɓa sanin juna tsakanina da saboda haka daga yau ba ni ba ku, kowa ya kama hanyarsa. Da fatan za ku kiyaye. Zo mu wuce kawai.
Munafukan banza, munafukan wafi kawai.
Wannan shine labarina da Amina tun muna ƙanana, kuma alkawari na ɗauka mata, kuma har yanzu ina kan wannan alkawarin. Yanzu ma da na zo wannan ƙauyen, na zo ne domin in nemi iyayena su je su nema mun auren Amina. Sai na zo nake cibis da wannan mummunar ƙaddara ta aurenki, Jamila.
Ai kuwa, da ka koma ka auri Amina, bai kamata ka yi mata haka ba. Saboda Amina tana son ka. Amina za ta iya mutuwa idan har bata same ka ba.
Ni ma ai zan iya mutuwa idan har na rasa Amina. Kamar yadda duk wacce ta ce za ta rayu da ni ba Amina ba, ita ma baƙin ciki na zai kashe ta. Jamila, dan Allah ki bijirewa iyayenki, kar ki yadda ki shigo gidana.
Kai nake gujewa yin gangancin aure na, saboda idan ka aure ni ba za ka kasance a farin ciki ba, za ka kasance a cikin baƙin ciki ne da takaici da na sani a rayuwa. Ƙarshe ma wallahi tallahi wannan takaicin shi zai kasance ajalinka.
Tabbas, to wallahi Jamila, ki koma ki jajirce wa ƙudurinki.
Kai ma hakan ya kamace ka da kai, domin da ni ce kai tuntuni da aure na zan dawo, saboda ba zan zauna su kashe ni da baƙin ciki ba.
Akwai mata masu aikata jarumta irin ta maza, waɗanda suke gudowa da samarinsu su tafi wani gari su ɗaura aure su rayu a can. Ki taimake ni, ke ma ki gudu, ki bar iyayenki. In ya so idan na yi aure na daga baya, kya dawo gida.
Wannan ma shawara ce, kuma wacce za ta iya yi wa namiji da mace amfani. Kamar yadda baka ji tsoron kwato ta daga hannun Nazifi ba, haka ba za ka ji tsoron gudu da ita ba.
Jamila, kin kasa ki gane ke ce matsalata. Ke kaɗai ce mace wadda aka haifa ta zo ta zama mini damuwa a rayuwata. Wallahi Jamila, ni na yi da na sanin da na kasance ɗan wannan ƙauyen.
Ayya, sai gashi kuma ni kai ba matsala na ba ne. Iyayenka ne kaɗai matsala na, saboda su suka tsaya suka dage sai na auri ɗansu. Amma da iyayena ne, na san da za su bani wanda nake so. Baƙin ciki na kaɗai yanzu a duniyan Allah nan karan kaf rayuwan iyayenka.
Jamila.
Ƙwarai kuwa.
Kin sha ƙwaya ne?
Daga baya kenan, bayan kin mallake shi burinki ya cika, shine kike so yanzu a sasanta su da iyayensa.
Wai me yasa kwakwalwanka ta kasa fahimtar abin da nake gaya maka ne?
Saboda kai ma zuciyarka ta kasa ta fahimci abin da tawa zuciyar take ji.
Sadiq, duk abin da kake so a rayuwanka ka gaya min, ni zan yi maka.
Ki fito mana Jamila. Idan har ke kin isa masoyiyar ɗan Bala ne, idan kuma ba soyayyan ƙarya kike masa ba, ki fito in ganki in kashe ki. In huta da wannan baƙin cikin da nake ciki.
Ba ni ba ne ba, ban aikata ba. Yau na shige kangin rayuwa, zuciya uku ba ka hadari. An yau kisa aka ce ni ne, rabana ka fidda ni a garari. Wayo ni wayo kaina, zuciya tana faman kuna, kuka nake a idona da jarabta wannan mai kuna. Sasari a jikina, duka ya sani da mota. Zargi ake wai ni na kashe ‘yata da hannuna. Haka zalika wai sun ce ni na yau kisan Yau na shige ƙangin rayuwa, zuciya uku ba ga hadari. Ba nan abin ya tsaya ba, sun kashe babban yayana. Tambayar da zan yi wa al'umma, mene nake nema duniya? Sai sani na yi kisan gilla ga 'yata da babban yayanmu. Ya jalali wal ikram, Allah ina roƙon afuwa. Kai ne ka ce dukkan tsanani saukin shi na nan tare da shi. Allah ka fidda ni a ƙarshe, kowa ya shaida ba ni ba, ba ni